شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 8 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 19 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. A ci gaba da raddin shubuhohi waɗanda masu shubuhohi suka tayar ko? Muna cikin raddin shubuha ta farko, cewa malaman ahli sunna sun jingina mugun aiki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine liwaɗi, wai an jingina liwaɗi ga Annabi. Sun ka kafa hujja da wasu hadisai wayanda na karanto muku hadisan kuma na faɗa muku martaba kowanne daga cikin hadisan ko? Kun dai ji dangane da karatunmu na satin da ya gabata, cikin hadisan guda huɗu, hadisin farko shine hadisin ɗan Abbas, na biyu hadisin Jabir ɗan Abdullah, na uku hadisin Anas ɗan Malik, na huɗu hadisin Ibn Abi Laila. Ba su ba ne ba kawai, kun ji babu wanda ya tabbata ko? To yanzu da yake waɗannan hadisin ba su tabbata ba, to amma kuma an samu wasu daga cikin malamai na ahli sunna, wasu sun hassana wasu daga cikin hadisan, kamar hadisin ɗan Abbas, wasu malamai suna ganin hadisi ne hasanun. Kamar daga cikinsu akwai Imamul Haitami cikin littafinsa Majma'uz Zawa'id. Imamul Haitami cikin wannan littafi nashi Majma'uz Zawa'id, juz'i na 9, shafi na 189, bayan ya kawo hadisin sai ya ce akhrajahu al-Baihaqi wa isnaduhu hasanun. Imam al-Baihaqi shi ya fitar da wannan hadisin na ɗan Abbas, kuma isnadin sa mai kyau ne. Kaga da wannan wasu ke cewa to kenan hadisin hadisi ne hasanun, shi hadisin ɗan Abbas suna ɗaukar hadisi ne hasanun. Sai ni ce to yaya za a yi Hadisi wanda adda Qabusa cikin isnadin sa ya zan hadisi mai kyau? Mun dai ji Qabusa kuma mun ji darajarsa a wurin malaman hadisi ko? Me matsayin Qabusa ga malaman hadisi? Mutum ne da ifi na farko. Na biyu kuma ya tafarradu an abihi bima la asla lahu. In ya riwaya daga mahaifinsa, to yana kaɗaita daga mahaifinsa da abin da ba su da asali, hadisai waɗanda ba su da asali. To yanzu mutumin da adda wannan shaidar, yaya za a yi kuma yana cikin isnadin hadisi, hadisi ya zan hasanun? Ita ce tambaya ta farko. Ba yadda za a yi ko? Tambaya abu na biyu kuma, cewa isnaduhu hasanun shi ke nuna hadisi hasanun ne? Ko alama. Don me? Saboda an yi magana ne kawai game da isnadi. Hadisi ya ɓangare biyu ne, ɓangaren isnadi da ɓangaren matani. To yanzu in an wanke isnadinsa an ce isnadinsa mai kyau ne, hadisi mai kyau ko isnadi mai kyau ana aiki da shi ko ba aiki da shi? In ta hadisi ya tabbata hadisi ne mai kyau, ana aiki da shi. To amma yanzu in an kyautata isnadinsa, to matanin shi ma yana da kyau? Bai da kyau. Ka balle duk isnadin ma kuskure ne Imam al-Haytami ya, Allah ya gafarta mishi. Yana daga cikin wuraren da mu ahli sunna mun ka bambanta da 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a suna iddi'a'in cewa imamansu duka ma'asumai ne, ba su mantuwa, ba su kuskure. Yana daga cikin aƙidoji na Shi'a imamiyya. To amma mu kuma ahli sunna wal jama'a muna da aƙidar imamanmu suna mantuwa. Manyan mutane ne, mutane ne masu tsoron Allah, amma wannan bai kai su ga hawa martaba ta isma ba, ba ma'asumai ba ne. Mu imamanmu ba ma'asumai ba ne. Ga mazhabi na ahli sunna mutane biyu kawai an ma'asumai, daga annabawan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da manzanci sai kuma mala'iku, su ne kawai ma'asumai. Amma in bancin su, komi girman ka cikin musulunci to kana iya kuskure. Yawan cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ra'ayin mu ahli sunna, wa yafi kowa daraja? Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, shi yafi kowa daraja. Sayyidina Abubakar yana kuskure ko baya kuskure? Mu ga ra'ayin mu ahli sunna, sayyidina Abubakar yana kuskure, kuma ta tabbata yana kuskuren don yayi kurakurai da yawa, Allah ya gafarta mishi. Ina fatar kun fahimta. Misali, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, hadisi ne sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ɗabi'ar in gari ya waye an kai sallar asuba, to bayan ya gama azkar dubur salawati, sai juye ya kalli sahabbai ya ce, har ra'a minkum min ru'ya, cikin ku akwai wanda ya wani mafarki yau? In akwai wanda ya mafarki sai ya faɗi, sai annabi ya fassara mishi. Wata rana sai wani bawan Allah ya zo ya ce, manzon Allah, na yi mafarki. Annabi ya ce, to faɗi mu ji. Bawan Allah ce, na yi mafarkin kaza, na yi mafarkin kaza, na yi mafarkin kaza. Abubakar yana kusa radiyallahu anhu, sai ce, manzon Allah, bari in fassara mishi. Annabi ya ce, fassara. Sai Abubakar ya ce, kaza da kaza da kaza shine fassarar mafarkinka. Mi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi? Ya ce, asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan. Kayi daidai ga sashen fassara, amma kayi kuskure ga sashen fassara. Don haka Abubakar ya yi kuskure ko bai kuskure ba? Ya yi kuskure. Don haka mu ga aƙidar mu ahlus sunna, to in ka cire annabawa da kuma mala'iku, to kowa yana iya yin kuskure. Shi yasa mu a wurin mu a ce malam wani ya yi kuskure ba aibatawa ba ne, ba aibi ba ne, ba a aibata shi ba. In an ce mallam wani ya yi kuskure, an faɗi haƙiƙanin abin da a gaskiya, ba wai aibatawa ba, domin kowa yana kuskure. Ina fatar kun fahimta. To abin da ya faru ga Ibn Hajar al-Haitami kenan, Imam al-Haitami, da ya ce isnadinsa mai kyau ne. Yaya za a yi isnadi da Ƙabusa, kuma Ƙabusa da wannan shaidar ga manyan malumma imamai, kuma ya zan hasanun? Yau sai mu ɗauko Imam al-Haitami, babban malami ne mu gari a wurin mu ahlus sunna ko? Amma yanzu kana haɗa Imam al-Haitami da Imam al-Bukhari, Da Imamu Ahmad bin Hanbali, da Imamu Nasa'i, da Imamu Ibn Sa'ad, da Imamu Ibn Hibbana, da sauran imamai dai waɗanda sun ka soki Qabus, ana cewa yanzu Imam al-Haythami ya fi waɗancan imaman? Ba zai yiwu ba. Ina fatar kun fahimta. Don haka wannan magana ta Imam al-Haytami da ya cikin Majma'uz Zawaid ya ce akhrajahu al-Baihaqi wa isnaduhu hasanun, me za mu ɗaukar ta? Kuskure, sai mu ce Allah ya gafarta mishi. Ina fatar kun fahimta. To akan hakan gadai ba shi ɗaya ya faɗa cikin wannan kuskuren ba. Ai ba sabon al'amari ba ne wasu malamai su inganta hadisi ko su hassana hadisi, alhali kuma hadisin ba ingantacce ba ne ko ba hasanun ba ne, hadisi ne da ifi. Kamar yadda kuma ana samu wasu malamai su da'ifantar da hadisi, alhali bincike ya zo daga baya tabbatar da hadisin nan sahihi ne ko hasanun ne. Ina fatar kun fahimta. Ana samu ko ba a samu? Ana. Don haka mu gare mu, mu ahli sunna, wannan ba wani abin ban mamaki ba ne, kuma wannan ba aibi ba ne. Kowa yana kuskure, kamar yadda tura ke cewa to err is human. Yin kuskure al'ada ce ta bil'adama. Duk wanda an bil'adama yana kuskure, Allah ya gafarta mu. To yanzu sai an ka samu wasu malamai kamar irin su Imam al-Haitami, waɗanda su ga ganin su hadisin nan, ko hadisin Qabus, hadisin ɗan Abbas, ko hadisin Ibn Abi Layla, ko hadisin Anas dan Malik, ko hadisin Jabir, kowane malami, akwai wasu malamai da sun ka ɗauko ɗaiɗaikun hadisan suna kyautata su, kuma har sun ka gina hukunci hukunci akan hadisan. Yawan dai mun ji hadisan, mu dai a wurinmu ba su inganta ba ko? To yanzu malamai waɗanda su ga ganin su, iya binciken su, waɗannan hadisai sun tabbata, me a fahimtar da sun kawa hadisan? Shin sun yi musu fahimtar cewa tunda hadisin nan ya tabbata, hadisin na Abbas ya tabbata, hadisin nan yana nuna cewa manzo Allah ɗan luwaɗi ne? Sun yi wannan fahimta? To bari mu ɗauko wasu malamai ku ji abin da sun kai. Malami na farko, bari mu fara da shi Imam al-Haitami. Ba yana cikin wannan kawo hadisin ba? Ya kawo hadisin ɗan Abbas ko? To hadisin da Imam al-Baihaqi ya fitar, ya ce akhrajahu al-Baihaqi wa isnaduhu hasanun. Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisin na ɗan Abbas, kuma isnadin sa mai kyau ne. Shi a wurin Imam al-Haitami hadis isnadin mai kyau ne, Allah ya gafarta mishi. To da Imam al-Haitami ya ɗauko hadisin, shi ya fahimci hadisin, sai ya ƙulla ma hadisin babi, ya ce babu manaqibul Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma. Haka ya ƙulla babi. Me an fahimta saga hadisin? Shi Imam al-Haytami abin da ya fahimci hadisin, hadisin yana nuna mana daraja ta Imam al-Husaini. Don ka san ga hadisin ɗan Abbas, hadisin Qabus, abin da an ka nuna annabi yana sumbantar zakarin Husaini ko? Da hadisin ɗan Abbas da na Jabir duka Qabus Husaini ya ce, wanda yake yana cikin illolin hadisan kuma. Abinda ya tabbata shine Hassan ba Husaini ba. Ina fatar kun fahimta. To Imam al-Haytami da ya kawo wannan hadisin cikin littafin sa Majma'uz Zawaid, sai yayi mai babi, ya ce babu manaqibul Husain ibn Ali, babi mai bayani game da daraja ta darajoji na Husain dan Ali. To ƙarƙashin wannan babin ya kawo wannan hadisin. Kenan me a fahimtar Imam al-Haytami dangane da wannan hadisin ɗan Abbas? Cewa wannan na nuna mana irin darajar Husaini. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son sa, jikan manzon Allah ne, saboda son da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa, har da sumbantar al'aurarsa yake yi. Nan ya tsaya, ya ƙara wani abu? Bai ƙara ba. Malami na farko kenan ko? Malami na biyu, Imamul Baihaqi, in kun tuno yana daga cikin wayannan fitar da hadisin. Wani hadisi shi ko Baihaqi ya fitar? Hadisin Ibn Abi Laila. Ba na karanto muku Sunan Kubra nan ta Baihaqi ba? To da Imamul Baihaqi ya kawo, shi kuma sai yayi irin yadda dai Haitami yayi. Shi ma sai yayi commenting game da hadisin in kuna tunowa. Sai Imamul Baihaqi bayan ya kawo hadisin Ibn Abi Laila sai ya ce isnaduhu ghairu qawiyyin. Isnadin wannan hadisin ba mai ƙarfi ba ne. Me yake nufi da wannan magana? Ya nemi na ishara cewa wannan hadisi hadisi ne da ifi. Wani hadisi kenan? Hadisin Ibn Abi Laila. Ina fatar kun fahimta, duk dai na sumbanta al'aura.
Yace isnadu gairu qawiyin. To amma duk da haka, me a fahimtar Imamul Baihaqi dangane da hadisin? Sai ya kulla babi, yace babu tarkil wudu'i min masil farji bi zaharil kaffi. Imamul Baihaqi cikin Sunan Kubra, in kun ka samu juz'in farko shafi na 137 na Sunan Kubra ta Baihaqi, yace babu tarkil wudu'i, babi mai bayanin barin yin sake alwala min masil farji, saboda shafa al'aura, bi zaharil kaffi, da bayan tafi. Wanda duk ya shafi al'aura da bayan ta, ko da ka taɓa al'aura da bayan tafi, to wannan yana nuna cewa arwallarka bata kare ba. Shi ko yadda ya fahimci hadisin kenan. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sumbunta al'aura Hassan, sannan kuma ga wata an ce Annabi ya tayi sallah ba tare da ya sake alwala ba. Ashe kenan yana nuna shafa al'aura bai kada alwala. Iyaka abin da Imam al-Baihaqi ya fahimta kenan dangane da hadisin. Muna tare da ku? Tsakaninku da Allah, Imam al-Baihaqi ya fahimci cewa wannan hadisin yana fa'idantar da cewa manzon Allah dan kaza ne? Babu, kamar yadda waɗannan miyagu sun kai. Kaga babu. Shine malami na biyu. Kun fahimci abin da nake nufi? Madalla. Sai malami na uku, Ibn Salah. In ana magana hadisi, Ibn Salah mashahuri ne ko? Madalla. Shi kuma Ibn Salah da ya kawo shi ma hadisin Ibn Abi Laila, yace ko yace istudilla bil hadith, ana kafa dalili da wannan hadisin na Ibn Abi Laila mai nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci al'aurar jikansa, ala jawazin nazar ila aurati sagira, akan halaccin kallon al'aurar ƙaramin yaro. Shi ko Ibn Salah abin da ya fahimta kenan dangane da hadisin. Me hadisin ke nunawa? Ashe kallon al'aurar ƙaramin yaro ba haram bace. Mun san kallon al'aurar wani haramun ce ko? Al'aura, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisi mai tsanani, ya ce Allah ya tsine ma mai kallon al'aura ta da wanda ke sakin al'aura ta ana kallo. Don haka kallon al'aura wani haramun ne, babban haram. To sai Ibn Salah ya ce ana kafa dalili da wannan hadisin ala jawazin nazar ila aurati sagir, akan halaccin dubi zuwa ga al'aurar ƙaramin yaro. To al'aurar da ta yake haram a kallata ita ce al'aurar babban mutum wanda ya balaga, amma ƙaramin yaro, to wannan hadisi na Ibn Abi Layla yana nuna ya halatta a kalli al'aurar ƙaramin, shi ba haram bane. Ina fatar kun fahimta. Ya ƙara Ibn Salah duk tarin iliminsa na hadisi, ya fahimci hadisin irin yadda wa'ancan miyagu sun ka fahimce shi ko alama. Sai malami na hudu, Ibn Abi Duniya. Ba yana cikin wayan kawo hadisin ba? Madalla. Ya kawo hadisin Ibn Abi Laila ko? To Ibn Abi Duniya cikin littafinsa, shi Ibn Salah cikin wannan littafi ya faɗi wannan. In kun ka diba Sharhu Mushkilil Wasit, littafin da ake kira Sharhu Mushkilil Wasit, nan ne an ka kawo wannan magana ta Ibn Salah. In kun ka diba juz'in farko na littafin, shafi 191. Sai malami na hudu, Ibn Abi Duniya, yana daga cikin wayannan kawo hadisin cikin littafinsa An-Nafaqatu alal Iyali. Shi ma ya ƙulla ma hadisai biyu ya kawo, in kuna tunawa Ibn Abi Duniya, da hadisin dan Abbas, hadisin Qabusa, sannan da hadisin Ibn Abi Laila. Duk Ibn Abi Duniya ya fitar da su. To cikin littafinsa An-Nafaqatu alal Iyali, in kun dibi shafi 375, hadisi na 210, 210 da 211, ya to shafi dai 275, sai ya ƙulla babi yace babu hamlil wildani wa shammihim wa taqbilihim. Shi ko haka ya ƙulla ma waɗancan hadisan babi, da hadisin ɗan Abbas da hadisin Ibn Abi Laila da ya kawo, sai ya kawo su ƙarƙashin babi babu hamlil wildani, babi mai bayanin halaccin ɗaukar yara ƙanana, wa shammihim, da kuma shaƙinsu, wa taqbilihim, da kuma sumbantarsu. Haka Ibn Abi Duniya ya ƙulla babi. Ashe kenan fahimta sa ga hadisan na ɗan Abbas da na Ibn Abi Duniya suna nuna muna ya fahimci cewa waɗannan hadisan suna nuna muna halaccin ɗaukar yara ƙanana, sannan da halaccin shaƙinsu, ka sunsune su, sannan da halaccin sumbuntarsu.
Ibn Abi Dunya ya fahimci waɗannan abubuwan guda uku dangane da waɗannan hadisan. Ya ƙara, kaga shi ma bai fahimta irin ta waɗancan miyagu ba. Sai malami na biyar, Ibn Qudama Al-Maqdisi, Imam Ibn Qudama cikin littafin sa mashuhuri Al-Mughni. Al-Mughni yana cikin manyan littafai ko gare mu mu ahli sunna. To Imam Ibn Qudama cikin Kitabud Dahara ya kawo magana nan lokacin da yake magana dangane da abubuwan da ke walwala alwala, juz'in farko na Al-Mughni, shafi na 231. In kun ka samu Al-Mughni, kun ka dibi juz'in farko shafi 231, yana magana dangane da hukuncin walwala alwala ga wanda ya taba zakari. Shin shafar zakari yana walwala alwala ko baya walwala alwala? Ka kun san al'amari ne wanda an yi saɓani ko? Wasu suna ganin shafar zakari yana walwala alwala, wasu kuma suna ganin baya walwala alwala. Ko waɗanne suna da hadisan da sun ka dogara gare su. To da ya zo maganar ƙala ga abin da Ibn Qudama yake cewa nan, na ɗauko word for word. Yace la wudu'a alaman massa zakarar sagiri la'annahu yajuzu massuhu wa nadhar ilayhi wa qarruwiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qabbala zabibatal hasan wa ruwiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama massa zabibatal hasan wa lam yatawadda. Abinda Ibn Qudama ya ce kenan cikin littafin sa Al-Mughni, juz'in farko, shafi 231. Ma'anar wannan magana ta Ibn Qudama ya ce la wudu'a, babu sake alwala, alaman masa zakar sagira, akan duk wanda ya taba zakarin ƙaramin yaro. In ka taba zakarin ƙaramin yaro, alwallarka ta kare ko bata kare ba? Imam Ibn Qudama ya ce bata kare ba. Don me? Li'annahu yajuzu masu, domin taba zakarin ƙaramin yaro ya halatta, wan nazar ilai, da kuma dubi zuwa ga zakarin ƙaramin yaro, waɗannan duk ya halatta, duk ba su da illa, inji Ibn Qudama. Wa qarruwa, me dalilin sa to? Yace wa qarruwa, haqiqa an rawaito annan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi, annahu qabbala zabibatal hasan, cewa annabi ya sumbanci al'aurar Hasan. Shine dalilin sa. Kun ji wannan? Sai dai ya zo da shi da siga ta tamridi, duk da yake kuma ga ƙadnan abin da ɗan kogo ɗan yaron nan da ya bugo min waya ya ce ga ƙad ba tana fa'idantar da ta'kidi ba da sauransu. To ita ko ruwaya fa, ita ko me take fa'idantarwa in qad tana fa'idantar da ta'kidi? Yace wa qar ruwaya, ruwaya siga ta jazmi ko ta tamridi? Oh, da haka nan ma za ka fahimci contradiction. Ina fatar kun fahimta. Yace wa qarruwa annan nabi sallallahu alaihi wasallam, haqiqa an ruwaito daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu qabbala zabibatul hasan, cewa annabi ya sumbanci al'aurar hasan. Wa ruwaya, kuma an ruwaito annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi massa zabibatul hasan, ya shafi al'aurar hasan, wallam yatawadda, kun bai saki alwala ba. To tunda an ruwaito annabi ya sumbanci al'aura hasan kuma ya taɓa al'aura hasan bai sake alwala ba, ashe kenan wannan na nuna taɓa al'aura ƙaramin yaro bai kare alwala. Wannan ita ce fahimtar Imam Ibn Qudama dangane da hadisin. Ina fatar kun fahimta. Ibn Qudama ya ƙara wani abu, fahimtarsa ta zan daidai da wa'ancan miyagu masu ci gona da iri. Ayaka abin da Ibn Qudama ya fahimta kenan. Sai mallami na shidda, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allahu akbar. Ha, babanmu kenan. Babanmu mu ahli sunna. Da an ce Ibn Taymiyyah, duk inda an ta wani dan bid'a take da wani mushriki da wani munafikin Allah da wani zindiki za ta kada. Ba wanda sun haƙe kamar Ibn Taymiyyah. Umar dan Khattabi ɗaya yafi Ibn Taymiyyah samaki ga makiya Allah. Shi yasa kaga shi wannan shedanin na Kano da Ibn Taymiyyah ya fara ai. Ba irin zagin da bai wa Ibn Taymiyyah ba. An ka ƙyale shi. Daga Ibn Taymiyyah sai ya ciranta ga sahabbai, ya koma ga sahabbai. Daga sahabbai da ya ga an samai ido kuma sai ya ciranta ya kai ga mai gidan. Ya jingina ma mai gidanmu abin da ko Yahuda ba su jingina mishi ba. Allah ya tsine musu, duk masu irin wannan ra'ayi Allah ya tsine musu albarka.
Kaga to abin da Ibn Qudama yake ce. Sai malami na shidda, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi kuma in kun ka samu littafin sa Majmu'u Fatawa, babban littafi kenan ko fatawoyin da ya amsa. Majmu'u Fatawa, in kun ka samu juz'i na 1, shafi na 522. Ibn Taymiyyah yana magana dangane kitabud dahara, yana magana dangane da abubuwan da amma tsalki. Yana jero abubuwa, ai abu kaza mutane sun ɗauka bai da tsalki, amma abu ne mai tsalki, kaza da kasta. Yana dai maga kasan philosopher ne, yana maganganu, in ya jero maganganu sai ya rikita ka kai mai ƙaramin tunani. To ga abin da Ibn Taymiyyah ya ce nan cikin Majmu'u Fatawa, juz'in farko, shafi 552, ga abin da ya ce. Ya ce wa qad kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ai annabi ya kasance yuqabbilu zabibatal Hasan, yana sumbunta al'aura Hasan. Wa qad salla, kuma annabi yayi sallah, wa huwa hamil Umama, yana ɗauke da jikanyarsa Umama. Wace ce Umama? Ibnati ibnati, diyar diyarsa. Diyarsa Zainab ita adda diya Umama. To annabi yana ɗaukar yarinya ya kabbarta sallah yana ɗauke da ita. In ya zo ruku'i ya aje yarinyar, in ya yi ruku'i ya ɗauko daga ruku'i ya yi sujuddai, in zai tashi ga raka'a ta biyu kuma ya ɗauke ta ya tashi da ita. A yi karatu yana nan ɗauke da ita, in ya ƙare karatu zai ruku'i sai ya aje yarinyar, ya yi ruku'i ya sujuda har ya ƙare sallah ta farilla. Kuma a masallaci yana ba mutane sallah. To ina fatar kun fahimta. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan jerin gwanon abubuwan da yake masu tsalki. Ashe kaga sai yayi kenan, menene ra'ayin Ibn Taymiyyah dangane da wannan hadisi? Cewa ashe taɓa al'aurar yaro in dai ba najasa aga al'aurar ba, wannan abu ne mai tsalki, bai kada alwala kun baya da wata illa. Ina fatar kun fahimta. Ibn Taymiyyah ya yi ma hadisin fahimta irin yadda wa'ancan sun kai? Babu, iyaka inda ya tsaya kenan. Sai malami na bakwai, Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar ɗin mu dai, Allah shi mishi rahama. Cikin littafinsa Ad-Diraya fi Takhrij Ahadith al-Hidaya, ko juz'in farko, shafi na 123, ya ce malamai sun yi hujja da hadisin ɗan Abbas. Wanne ne hadisin ɗan Abbas? Hadisin da Qabus yake ciki. Ma hadisin Qabus, ko kace hadisin ɗan Abbas ko kace na Qabus. Don nan ga hadisin Qabus ya ɗan Abbas shahara. To ya ce malamai sun yi hujja da hadisin ɗan Abbas ala anna sabiya, akan cewa ƙaramin yaro laysat lahu aura, babu al'aura wadda shari'a ta haramta a gani gare shi. Laysat lahu amra, baya da al'aura. Me ma'ana baya da al'aura? Baya da al'aura gaba ɗaya? A'a, ma'ana al'aurarsa, me an matsayin al'aura ga shari'a? Haramun ne mutum ya saki al'aurarsa, haramun ne ga wani ya kalli al'aurar wani. Ya ce to banda yaro, wannan hukunci banda yaro. Yaro yana iya hitowa ko gajeren wando baya da zindir tsirara, yana iya hitowa, sai ka ce yayi haram, ya saki al'aurarsa. Sannan in ya fito kuma yana zizar taya babu wando, kuma dole mu kallata. Ina fatar kun fahimta. To mu da mun ka kallata mun yi haram? Babu. To shi an ma'anar maganar Ibn Hajar al-Asqalani, ya ce an kawo hujja da hadisin ɗan Abbas cewa yaro ƙarami bai da al'aura, ma'ana bai da al'aurar da yake wajibi sai ya rufe, ko haramun ne ga wani ya kallata. Wannan ita ce fahimtar Ibn Hajar al-Asqalani dangane da hadisin ɗan Abbas, jama'a, na cewa annabi ya sumbanci al'aurar Hassan. Ya ƙara nan ya tsaya. Sai malami na takwas, Imamun Nawawi, cikin littafinsa Al-Majmu' Sharhul Muhazzab, juz'i na 2, shafi na 42. Shi kuma Imamun Nawawi ya ce ihtajja bihi ba'du ahli al-ilmi ala anna al-wudu'a la yanqudu bi masl insani dhakara nafsihi duna ghairihi. Imamun Nawawi cikin wancan littafi nashi Al-Majmu' Sharhul Muhazzab ya ce ihtajja bihi ba'du ahli al-ilmi, wasu da cikin malamai sun yi hujja da wannan hadisin, hadisin ɗan Abbas, ala anna alwudu'a, akan cewa alwalla la yanqudu, bata walwalewa, bi masil insani, saboda mutum ya taba zakar nafsi, zakarin kansa, duna gairi, koma bayan waninsa.
Ba zakarin wani ko na haka taɓa. Wannan hadisi wasu malamai sun kawo shi hujja cewa tunda annabi ya taɓa zakarin yaron kuma ya sumbance shi, ashe ya nuna taɓa zakari ba da illa. Ko zakarin kan ka taɓa, kaga kenan yana goyon bayan ra'ayin da ke cewa shafar zakari baya kare alwala. Ina fatar kun fahimta. To haka dai malaman musulunci dai na ahli sunna sun kai ta hujja. Ni dai da yake karatu na ba yawa gare shi ba. Dan wanda ni wallahi ban ci karo da malami guda da cikin malaman ahli sunna da ake muna yaya cewa sun jingina liwaɗi ga manzon Allah, wanda ya kafa waɗannan hadisan hujjar cewa waɗannan hadisan na nuna manzon Allah ɗan liwaɗi ba ne. Ban ci karo da ko guda ba. Ga abin da malamanmu sun kai fahimta, duk sawar da waɗanga da na kawo da ma waɗanda ban kawo ba, ban samu malami guda da ya ishara game da waccan bakar magana ba. Ashe kenan muna biyar Abdul Jabbar bashi ko ba mu biyarsa? Muna biyarsa bashi na mi? Cewa lalle sai ya zo ya nuna mana wani malami ya yi hujja da waɗannan hadisan cewa hadisan na fa'idantar da cewa manzo Allah ɗan liwaɗi ne. Dole ya zo ya nuna, inda ana son a zauna lafiya. In ba haka ba kuma to kaga duk abin da ya biyo baya to sai a ce Allah ya sawaka. Ina fatar kun fahimta. To yanzu ga malamanmu sun yi istinbadin hukunce-hukunce dangane da waɗancan hadisan. Sun yi daidai? Ba su yi daidai ba. Me za mu ce musu? Sai mu ce musu duk wannan istinbadin da kun kai, hadisin ɗan Abbas yana fa'idantar da kaza, hadisin ɗan Abbas ana kawo shi hujja akan haka, hadisin Ibn Abi Layla yana fa'idantar da kaza, hadisin Jabir na fa'idantar da kaza. Sai mu ce wannan duka yana daga cikin kurakuran da malamanmu waɗancan malamai namu sun kai. Don me? Saboda ƙa'ida ce sannan na ga wurin malaman usulul fiqh. Malaman usulul fiqh sun kace da kafa hujja da tawili ko waɗannan duka rassa ne ga ingancin hadisi. Ba za a yi hujja da hadisi ba sai in ya inganta. Hadisi da ifi haramun ne ka yi hujja da hadisi da ifi. Kun fahimce ni? Tsayawa tawili, to ai kaza kaza yake nufi, kaza kaza yake nufi. Tawili me ke sa ai tawili? Domin a saman manasi mafita mai kyau. Kun fahimta ko? To shi ma tawili ai ba za a ga yin tawili ba sai in ya zan hadisi ya tabbata. In hadisi bai tabbata, tawilin mi za ka yi? In hadisi bai tabbata ba, kaga waɗannan duka da kafa hujja da yin tawili duka ba yanzu sai nasi ya tabbata. Don Allah waɗancan hadisan sun tabbata? Ba su tabbata ba. Don kaga ashe duk waɗannan istinbada da malamai sun kai, waɗanda are uncalled for, ba su da wata fa'ida. Domin inda hadisan sun tabbata na ake cewa to tunda hadisi ya tabbata yana fa'idantar da kaza, yana fa'idantar da kaza, ana kawo hujja da shi akan abu kaza, ana sai a sauran abubuwa kaza, yana fahimtar da to, amma ba su tabbata ba. Don haka kaga duk waɗannan maganganun sai mu ce mu waɗannan malaman namu Allah ya gafarta musu. Ina fatan kun fahimta. To sai nukuda ta gaba dangane da wannan matsala. To wai kai Bello Yabo, in kace to tunda ba su tabbata ba ba a hujja da su, me dalilin ka? Me dalilin mu na cewa ba a yin hujja da komi sai abin da ya tabbata? Saboda hadisan da an ka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama masu tsoratarwa, Annabi yana tsoratarwa daga yi mishi ƙarya. Sanda duk an ka ce hadisi bai tabbata daga Annabi ba, jama'a akwai matsala ko ba matsala? Ba wai ma ka yi hukunci da shi daidai da ka jingina shi ga Annabi, malamai sun ce haram ne. Don me? Saboda hadisai masu yawa da an ka samu. Ga wasu daga cikin waɗanda na ɗan ɗebo. Na ɗan ɗebo wasu. Misali, yanzu kamar akwai hadisin Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ɗan Abi Talib. Akwai hadisinsa wanda yake Imamul Bukhari da Imamu Muslim da Imamu Tirmidhi da Imamu Ibn Majah da Imamu Ahmad sun ka fitar da hadisin nan na Sayyidina Ali. Me hadisin Ali yake cewa? Ali radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la takadhibu alayya fa innahu man kadhaba alayya falyalijin nara. La takadhibu alayya, kakku yi min ƙarya, inji Annabi. Wa ya karɓo daga Annabi?
Sayyidina Ali dan Abi Talib ya ce annabi ya ce la takdhibu alayya, kakku yi mini ƙarya. Fa innahu, domin yadda al'amari yake, man kadhaba alayya, duk wanda yayi mini ƙarya, fa lijil, lalle zai shiga wuta. Tabba zai shiga wuta. Wanda yawa manzon Allah ƙarya bi suna nai dan wuta. Sai hadisi na biyu, hadisin Abu Huraira.